Muhammad Dawata, barkamu da sake kasancewa.
Marayan, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Madalla, duk da yau na sa farar riga.
Haka take, ai farar aniya ce.
Allah ya zamu dace. Mutane na ganin cewa fa har yanzu da sauran rina a kaba, ana ta APC da P da ADC ne, ba ta PDP ba, amma kuma an ce an ga kuna ta wani ta da kafaɗa, kuna cewa ne mutum in ji mutuwa.
Eh to, ai rinan ma ba a kaba take ba. A wuya take.
Ta wuya kuma sai harbi.
To ai harbin za ta yi. Domin me? Abin da yasa na ce maka harbin za ta yi shine mu a jam'iyyar PDP yanzu mun riga mun ɗana bakanmu wallahi. Kuma ɗana bakan nan kai ka san cewa sai mun tsaya mun auna, mun yi saiti, mun cille wanda za mu cille, amma fa ba mutuwa ko kisa da doka ta hana ba.
In aka ɗana baka harbi. Yanzu kuna duba wanda za ku cilla?
Eh, ƙwarai da gaske. Saboda me? Ina so ka fahimci cewa a yanzu dai APC kusan babu ita.
A ina?
A Najeriya.
Saboda me? Ba tana mulki kace babu ita?
Ai mulkin dama ai akwai abin da yana nan bai nan. Ka san gidan gamshe ka ai.
Haba.
Yawwa, to duk inda aka To in dai ka san dama ya taba zama, kullum in ka zo gurin sai ka tuna na akwai gamshe ka.
Gamshe ka mummunan maciji. Kwarai kuwa.
Kuma sai yi 'ya'ya ya kwashe ya tashi ya tafiyarsa. To haka APC take yanzu, ruhogi ce wallahi.
A ruhogi?
Eh, ƙwarai da gaske, barin ta Eh, ƙwarai da gaske, so muke kawai ta ƙarasa.
Rufe kare da burma. Ita APC.
Eh, lokaci ne kuma zai ƙarasar da ita, ba wani abu ba.
Kuna nufin yanzu ta suma ne?
Da tenuwan nan ta ƙare zaka gane ba. Ai na ce ba ta da tenuwar ta ƙare zaka gane ba ta.
Saboda me?
Saboda mun shirya mata. Barka ji.
To, na bari.
Na taɓa faɗe cewa babu inda aka tara 'yan siyasa suke zaune suke gara siyasa kamar jam'iyyar PDP. Na taɓa faɗe. To bari yau in fito in feɗe ma biri har wutsiya in Allah yarda, ba tabbataccen abu bane. Bisa hasashe akan abin da nake tunani da kuma ɗan abin da nake bincikawa in gano.
Gashi kuma ka ce in Allah yarda.
Na ce kuma in Allah da, billahi lazi in muka tsayar da Jonathan a takarar shugaban ƙasa, billahi lazi ko Atiku bai iya kara da shi.
To shine wancan karan kace mun za ku ɗauko wani ɗan kudu.
Shi isa na ce maka shi Bola Tinubu daga kudu ko?
Shine yau ka fito fili. Eh.
To za mu bar musu kuɗin tasu su ƙarasa takwas ɗinsu. Amma Jonathan za mu kawo ya kada Bola Ahmed Tinubu ko a Lagos.
Za ku iya tallata Jonathan a arewa?
Ai, Dole ne ma mu talla, ai ba sai mun yi talla ba.
Saboda me?
Saboda dalilai guda uku.
To.
Na farko, idan kai musulmi ne, to Jonathan ya yi maka abin da ɗan uwanka musulmi bai maka ba a mulki.
Kamar me?
Yawwa, na gode.
Ji.
Na farko, bai cire tallafin aikin hajji ba. Jonathan kenan.
Tab, ɗaya daga cikin shika-shikan ma.
Na biyu, na shigo fa musulunci ne.
To.
Sannan Jonathan sai da i dubi makarantun allo a lokacin da ake ta tsitsi cewa almajiranci, almajiranci, ya fito da wani system, na tsari na yadda almajiran za su zama kamar 'yan primary, masu uniform, masu tsafta.
Ake ta koransu. Wani tsari.
Sai da ya kusan guda 60 A arewanka, a dama nan ake alƙur'ani, nan ake karatun alƙur'ani, nan ake almajirancin.
A arewa. Kaduna nan ma fa kamar muna da su ba.
Ai ya wuce kama, babu wata jiha ne ai da bai yi ba.
To, muna jin ka.
Kaga biyu kenan. Na fa shigo addinin musulunci ne domin kar mutum ya nuna min cewa ko kila ban kishin addini ne yasa na ce Jonathan ya zo.
Addini, Jonathan.
Sannan na uku, kuma mulki Adalci yake kallo, ba yare ba, ba sallah ba, ba ɓangare ba.
Kuma mulki shi adalci ke kallo ba. To, na uku.
Sannan Jonathan ya bar tallafin man fetur, yana managing ɗinsa. Jonathan ana ta hayaniya amma duk da ƙwaya nawa ya ƙara, 'yan kwabbai ne ai.
Amma ya taɓa ƙara aka ɗan yi aka ɗan yi Kuma ya zo
Kuma ya dawo saboda yana sauraron mutane.
Shi mai sauraro ne.
Ya kuma Kwarai da gaske, haka kuma ake son shugaba.
APC yanzu ba ta sauraro.
Ta sauraruwa? Ba kashe mutane ake ba, ba a gaya mata ana kisan mutane?
A ina?
A arewacin Najeriya mu, jihohi da yawa, ba sai na lissafa ba.
To Waɗansu ai masu riƙe da madafun iko 'yan arewacin sun ce komai lafiya lau.
Waɗannan ai irin system
Sun ce ai ba duk maganan kashe-kashen nan ya tafi, babu shi.
Ka dai dawo inda ta mutun kenan. Ita fa ko arewan ta leƙo, in za ta ba da mukami sai ta duba matacce ta bashi.
Ita wa?
Ita APC.
To.
Matacce in the sense of mara kishi, duk abin da za a yi tun da shi yana kujera kawai a ita ta yi.
A'a.
Eh, hakan na gani.
In jifa ta wuce kansu ne?
Eh, Kwarai da gaske. Ministan tsaro ba dan arewa bane?
Faɗa kan
Ya haƙuri, tambaya zan yi. Ministan tsaro ba dan arewa bane?
Ministocin tsaro To.
Ministocin duka guda biyu. Shugaban sojoji wannan ba dan arewa bane? Christopher Musa?
A, rundunar tsaro gaba ɗaya ma duka.
To To ka bar wannan magana.
Haka ne.
Ita APC ɗin nan da kake ga ita sunanta annoba, cewa ta Muhammad Dan Auta, zargin da nake mata. Domin me? Duk shugabanci ko jam'iyya ko kowanne irin abu za gara baka kula da haƙƙin rayuwa ta ɗan adam ba, kuma baka son ka sauƙaƙa masa ta kowanne irin fanni, sai dai tsanani, sannan ka zama mai tumbun bashi.
Tumbin bashi.
Ai kware, tun da Buhari ya zo, in ban da kimo bashi a Najeriya har yanzu ba a sauƙi ba. Kullun ɗebowa ake, shi bashin nan ba a biyan shi ne.
Na ga wani tsohon minista ma na Na 'yan sanda ya ce ai bashin da aka ci wani shekara 8, wani shekara 2 nan ma yanzu wai yana nema fi wancan na
To shi yasa nake gaya maka matacciya ce, amma idan ina zuwa ma Rayanu.
amma To na bari.
Ka san a maganan nan yanzu ta ɗan arewa ce.
Dan arewa.
E, ba ma na magana da kuɗin, don kuɗin mun gama da ita, in dai har Allah ya taimake mu muka ɗauko Jonathan muka tsayar takara.
To muna jin ka.
Mun gama da kudu.
Muna jin ka.
Arewa nan ne za a zo a yi maka propaganda wacce idan ka zuba wa mage ka sa mata manja ba za ta ci ba, amma wani mutum ne da kafa biyu da hannu biyu sai ya sa hannu ya dantsa. Me yasa?
Mage Ta ƙi ci?
Eh, wallahi ta ƙi ci kuma, amma mutum sai zo ya ci. Bari in gaya ma dalili.
To menene dalili?
Yau akwai wanda zai zo ya ce maka wannan Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne, dan arewa, sai ya gaya maka haka saboda bai damu da rayuwa da dukiyar al'umma ba, matuƙar shi yana sansana. Kaga ya ci abincin da mage ba za ta ci ba. Yau za a gaya maka wani sai ya fito ya ce maka shi Jonathan a shi Tinubun nan zai zaɓa duk da abin da ake masa.
Tinubu.
Waɗannan abubuwan ta sa na gaya maka muna siyasa, muna da 'yan siyasa, kuma jam'iyyar PDP za ta yi ribabin, za ta karɓi mulkinta da izinin Allah akan tsarin da muke da shi.
Kana magana kashe-kashe, yan APC fa sun ce fa wannan kashe-kashe a wurin ku suka gada a lokacin PDP, lokacin Jonathan ɗin. Wani irin bama bamai ne ba su tashi ba a jihohin arewacin Najeriya?
Duk na gode.
Sun ce daga nan aka samu tushe.
To zan yi tambaya guda biyu. A ƙirga mutanen da suka mutu a mulkin Jonathan na shekarun da ya yi.
Shida.
A zo a ƙirga mutanen da suka mutu a wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu kawai, wanne ya fi yawa?
Kawai.
Mutuwa fa ake magana, rai.
Waɗanda aka
Eh, ba wancan ba ma, manta da baya. A'a, mulkin Jonathan gaba ɗaya da wannan shekara bin dala Ƙirga min mutane waɗanda suka mutu.
Biyun nan kawai. shida.
A bankawa mutane wuta a mota, a yanka, a harbe, a kwashe, a je a binne, A biya kuɗi, a kashe, a ba da kuɗin, a sake kashewa.
Ko rabi ba su kai ba. Su ɓace. To ya bambanta da wancan tun da wancan.
Ɗaya kenan.
To.
Barin sake kawo maka na biyu. Lokacin Jonathan kakkab duk wanda ake kira Boko Haram sai da ya koma Sambisa. Can ake neman su, can ake gano su, can ake kamo su, can ake kashe su.
Amma an bama a jihohi ba.
Duk sai da aka ya haƙuri, bama baman ai shi sa na ce bom da ai mutuwa ce ko? Sai na ce a ƙirga da bom ɗin da aka sa, ran guda nawa aka ci. Ni tambayar da nake kenan. Na ji an sa bom, na ji an sa. Suwa suka sa bom ɗin? Su ne yan APC saboda su karɓi mulki.
A, wannan zargin ka ne.
Suka yi Eh, zargin da nake kenan.
To me yasa zaka ce haka?
Saboda zargin da nake, su suka aiwatar da abin domin dama a kyamaci PDP.
To yanzu Boko Haram ɗin har a lokacin su ai akwai su.
Da ike Boko Haram din sai ce sai da aka tarkata su, Jonathan sai da ya kai su Sambisa ya zube. Duk wani nema da ake sai a ce Sambisa kawai.
To ba lokacin APC ne suka koma can ba?
Amma ba cikin gari ba. A'a, ai PDP ce tarkata, sai da aka daina neman sa gari.
Checkpoint a lokacin APC aka cire.
Eh, to ai da aka ciran kuma sai aka kwararo su, ai kamar ruwa ne aka datse. Ita kuma sai ta balle. Ba cikin gari yanzu ake zuwa a ɗauki mutum ba, a je a kashe. Da kuma wancan da shi ya kasa shigowa cikin garin sai dai kun haɗa a daji ba. Wa ya fi jarinta, wa ya fi iya tsaro? Ai rashin haƙuri ne irin na ɗan adam. Gara ai checkpoint in sauka gida lafiya, ban jin tsoron za a kama ni. Dan to ba checkpoint ɗin a rarume ni. Me hikimar? Saboda haka manta da wannan batu. Mutane ne waɗanda ba su san abu suke magana akan shi. Idan baka san abu ba kake magana akan shi, kenan kawai za ka yi zama dilima. Ya haƙuri, ina baka labari da tarihin yadda jam'iyyar APC ta mutu kuma jam'iyyar PDP za ta anshi mulki. Kuma ina nan ne akan tsarin gaya maka cewa da Jonathan ɗin nan na fara da gidana ne musulmai arewa, nake nuna wa mutane cewa ya fi mai sallah adalci a harkar mulki.
Ni ina so in ga yadda za ku tallata shi a arewa ne.
Ga tallan na maka. Nawa kake sayan shinkafa lokacin Jonathan? Nawa kake zuwa aikin hajji lokacin Jonathan?
To an ce zamani riga.
Ya haƙuri, kana samun kananzir.
Za a iya dawowa da shi?
Ya haƙuri, kana samun kananzir a lokacin Jonathan.
Yanzu ana amfani da kananzir ne?
Ana tada Ya haƙuri, ai mun kasa saboda APC ta zo ta hana.
A yanzu to kana da stove na girki da kananzir a gidanka?
In a dawo da shi mana ka gani in ba mu kera shi ba. A fante ka ma sai ya maka stove. Wani abu ne?
In aka da kananzir.
Saboda Ƙwarai da gaske. Akwai itace ne yanzu?
Ina kananzir ya tafi?
Gawayi ma ya gagara saye. A lokacin Jonathan nawa muke sayan gas na girki? A lokacin Jonathan nawa muke sayan? Wai sai ma nema lissafi malam haba ma da ya haƙuri mana.
A, wai ana tunanin wai za ku iya dawo da irin wancan lokacin ne?
To ai in Allah ya yarda tun da yayi.
Su ma fa sun ce za su sake rage kuɗin man nan da suke kuka.
Su ta rage su ma ba da kyauta. Ana tacewa a Najeriya? A kawai ana tace a rufara mu na aiki.
Na Dangote tana yi.
To ai ka ce ta Dangote, ta gwamnati ai ba dan kasuwa na ce ba. A'a, na ce gwamnati ne.
Ta gwamnati.
Yawwa, saboda haka manta man nan a yau Su ta tashi.
An ce sun kusa tashi.
Man nan har yanzu baka san ma ganga nawa ake fitar maka da shi daga ƙasar ba. Baka ma sani ba.
Suna faɗa ai.
Suna faɗa mana, haka ne, gaskiya ce?
A'a, to kai za ka gane ba gaskiya ba.
Saboda na san ba gaskiya ba ce dan sun shayi.
Wani zai ce to ai kai ma'aikacin tono mai ne.
A sun sha yin ƙaryar Ne. Ai ko ba sa tonawa, da muke fitarwa ake faɗar ganga nawa aka fitar. Ni ma'aikaci ne?
Ko ban sani ba.
Kuma ba a yarda da shi ba.
To ai tunda ba a yarda da shi ba, mu ba mu yarda da nasu ba. Naji. An biya bashi kenan.
Ah, biyan bashi.
Kwarai. Saboda ina so ka fahimci cewa yau da izinin Allah shi kanshi Bola Tinubu ya riga ya karaya tunda ya tsokani arewa wallahi.
Me ya nuna?
Ya tsokani arewa wallahi.
Ah, yanzu ba PDP ya tsokana ba?
A'a, arewa ya tsokana. Ita ce ya nuna wai kana ina ne?
Ah, to kana cikin layin waɗanda suke ce yana ta ware arewa.
Ya haƙuri.
Na ji wasu suna ta fitowa suna ce yana ta Ai banda waɗannan ma, na ji mutane daban-daban suna ce, ko shi wanda na gaya maka tsohon ministan 'yan sandan cewa duk abin da ake fi ana ware arewa.
Har ƙungiyar mu matar dattawan mu tsofaffin ƙasa, wato dattawan mu. To kaga kenan idan tana da sauran hankali ita arewa, idan ɗan arewa yana da sauran tunani, to ya dawo da mutumin da ya kalle shi ya masa adalci kawai.
Amma
Iyakan magana kenan. In na tsaya fa na ce wai fassara zan ma wannan lokacin naka ba zai ɗauka ba, Malam Rayanu, sai dai mu rinka taɓa kaɗan kaɗan. In dai ka yadda adalci abin so ne a mulki, in ka yadda tausayi abin buƙata ne a mulki, in ka yadda a saurare ka a biya ma buƙata abin so ne a mulki, to ina fata da addu'a, ni yanzu shawara ma nake ba iyayen gidanmu 'yan jam'iyya su dawo mana Jonathan kawai.
Kawai.
Eh, ƙwarai, ya zo ya takara, tunda ba endorsing na yi ba, ba kuma cewa na shi za a yi ba.
Ku ɗauko na arewa sai ka tafi can kudu maso kudu.
Saboda Kayansu ne. Mun yi takwas, Buhari ya kashe takwas ɗin. To mu kuma mun ce a yi takwas, yi takwas.
To ba sai kuma Tinubu ya takwas ba, ba gashi.
To ai shine muka ce ba mu buƙatar yayi takwas ɗin, dan in ya dawo a takwas ɗin, abin da imana yanzu la'ada ce wallahi, bai biya kuɗin.
A'a. La'ada?
La'ada wallahi ba da. Wannan wahalar da ake Wallahi ba uwar kuɗin.
Uwar kuɗin?
In dai ya tsallaka, na sake faɗe, a ɗaukar takarda a rubuta a ajiye matsalolin da muke fama da su, in aka bar Tinubu ya tsallaka to la'ada ya bayar yanzu, uwar kuɗin na nan zuwa. Shi yasa na ce in ɗan arewan yana da sauran ba a ga komai ba.
Wahalar ba a ga komai ba
Ɗan baya ɗaura ba yanzu riba yake ɗan yi ba, yana ɗan yin riba, yana ɗan koma ba, saboda an ce tsanin yawa kuma yana ganin zaɓe ya taho.
To a majalisar Ministocinsa sun ce fa wannan wahalan ku ne kuke faɗa, yawanci 'yan adawa da kuke arewa, amma su ba su ga wahalar ba.
Yi haƙuri. Kai fa ka ce minista, ɗan sanda nawa ke gadin minista? Mota nawa aka bashi yake tukawa?
Shi minista.
Eh, ce fanan gidan shi shi yake yi, kuɗin 'ya'yan karatun 'ya'yan shi yake biya. Ka ce fa minista Manta da wani minista da wani sanata da wani waye, inda yana cikin wannan gwamnatin, kar ma ka ji maganar sa ka kalle ta, dan sai ta sa ka kuka.
So dama an kai su neman kuɗi ne. To.
Saboda abun nan ne da ake cewa in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa ma. To irin ta suke yi.
Wani ma ce kan uban kowa.
To shi isa mu muka ɗan rage saboda mu tafi abin a hankali. Ka san cewa Najeriya nan yanzu ta kai gargarar da cewa ma ba ma namu bane. Ƙwarai da gaske.
Rijiyoyin man da Najeriya
Duka an ma kusa tsayar da shi. Saboda me? Saboda an riga an karɓi kuɗin da in za a dinga ba su man ma sai an yi shekaru ba a biya su ba.
To yanzu idan Jonathan ɗin naku ya zo, ya zai da
Mu mun ai wannan ai hikima ce ta mulki, in muka gaya musu yanzu su tsara.
Da kaɗan faɗa musu ma.
A yo, saboda me zan ba su satar ansar? Ashe ma ina son su gyara kenan. Mu da shi fa mulki akwai masu yin shi, akwai wanda Allah ya hore masu yi, akwai kuma wanda suka haushi ta ka.
Ta kaka mai.
Kwarai da gaske.
Bai kamata su zama shugabanni ba.
Ina zuwa. Fawa ba sana'a ba ce? Da Allah yanzu bari a baka sa a ce kawai tafi kai tsire da shi, zaka iya?
Ni?
Eh.
A sai dai ne.
Kaga baka iyawa, sai ka nemi mahauci.
Ko an yanka ma ce zo ka fede.
To shi yasa na ce maka daka suka hau mulkin, ba su san shi ba. Harkoki ta hanyoyin da ake kyautata rayuwar ɗan adam, ake ciyar da ƙasa gaba, ake haɓaka tattalin arziki, ake kawo roman demokuraɗiyya, ake kawo tsare-tsaren da talaka zai su, waɗannan ba sani ba. Don ko ɗaya ba su yi ba tun zuwan Buhari, ko ɗaya ba abin da talaka ya ji daɗi ba, ko ƙwaya ɗaya. Na faɗa, in akwai wanda ya san an yi abu guda ɗaya wanda ya sauƙaƙa ma talaka rayuwa, da Allah ya zo gani Muhammad ɗan Auta. Amma lokacin ko Jonathan, kai ka san ya yi wa talaka. Akwai lokacin da ake bada taki ko ina kyauta, taki har Jonathan ya sauka wanda muke noma da shi bai wuce 6,000 ba, buhu 6,000 bai wuce ba, akwai ma na 5,000. Ni na sai taki 80,000, ni da nake ma magana, taki 80,000 na saya bana, kuma masarar da na noma tana 35,000 ne zuwa da uku. Ka ce yana ƙaunar arewa, ka ce yana son arewa, ka ce yana kyautata ma arewa,
ka ce yana ba da wajen watanni 6 a je a shigo da abinci ba, kar ku yi kukan ba.
Shi kenan mu to sai mu karasa mutuwa kenan, shi kenan. Eh, an sake buɗo shi saboda kai nakan da ka noma ya daina daraja, dan aurar da yaka kake so ka sayo gado da katifa ka kasa.
Sai yan uwa da abokan arziki su yi maka.
Ok, su kuma a ina za su samu kuɗin? Gwamnati na ba su ne? Manta Malam Rayanu, wannan harkar da muke muna yin ta ne bakin rai bakin fama, billahi la ilaha illa huwa, da izinin Allah sai mun karɓi mulkin mu a jam'iyyar PDP, kuma Jonathan za mu tsaya. Duk wanda yake jin zai zo ya kara da Jonathan ya zo. Wannan fahimta ta ce ba ta wani ba, kuma ban ce jam'iyyar PDP ce ta ce sai ta yaka ba.
Ni ne a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP nake fata, nake addu'a, nake ma ba da shawarar a tsayan mana da shi in ga wanda zai kara da shi. Saboda me? Saboda yayi mun gani. Tausayin nan dole ka ce Jonathan yana da tausayi, dole ne. Adalcin nan dole ka ce Jonathan yana da adalcin nan wanda ake nema a cikin mulki.
Tunda ka ce da arewa kake yanzu, kun riga kun gama da kudu.
Mun gama da kudu.
A ƙarshe Me zaka ce ma mutanen arewa?
To, mutanen arewa, ina so in ƙara gaya muku, iyayena ne ku, kakannina ne, nan aka ƙyanƙyashe ni tun asalin asali har zuwa yanzu. Nan nake takama da ita. Wallahi idan ba mu natsu ba sai an fargaza mu, domin an kawo wata magana da ake jifan jam'iyyar PDP da ita, ana cewa mu ne ma muke taimaka gwamnati, bayan kuma waɗanda suka fita gidan su suka je za su taimaki gwamnati.
To waɗanda suka
Sun kwakware kuwa sun balle, sun kasa zama.
'Yan haɗaka?
Ba su ma da inda za su zauna. Ina za su zauna?
Su 'yan
A ina haɗakar take? Wacce jam'iyya ce ta yadda za ta narke cikin wata? Tambaya kenan.
Ni kar su haɗe ma fa su yi batsa batsa da ku.
Ai ba za ma su haɗun ba ne, kowa ya falle, kowa, kowanne tsuntsu yanzu kukan gidansa yake yi.
Allah ya
Saboda da kamata yi duk ɗan jam'iyya ya zauna a jam'iyyar shi kawai, ya tinkari jam'iyya mai mulki.
To madalla. Malam Mamadu.
Na gode.
Sai wani karan kuma.
Allah ya sa mu dace.
Suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.